Muna buƙatan gwamna ɗan siyasa, ina faɗa maka, kuma muna buƙatan shugaba wanda na biyu kenan zai gina masallaci, ya gina masallata. Kuma ni ban ga wanda ya dace ba ne da yanayin da muke ciki kamar shi Shehu Buba Umar. Ka gane ko? Ka san waɗanda za ka mulka, ka san damuwan waɗanda za ka mulka, yaya za ka yi ka kawo ƙarshen damuwarsu. Maganan da ake yi kenan, duk maganan da suke akan Shehu Buba Umar, sabila da yana da alaƙa da jikinsa.
Da gaskiya muka zo, babu ƙarya.
Gwamnan dai Shehu.
Shehu matashi, yaro zai iya.
Zaɓin 'yan Bauchi Shehu.
Mai jini a jika ba yi shayi.
Gwamna bana sai mu jaddade.
Shehu Buba, da Allah ka taso.
Muna buƙatan gwamna ɗan siyasa, ina faɗa maka, kuma muna buƙatan shugaba wanda na biyu kenan zai gina masallaci, ya gina masallata. Sabila da duk alƙaluma da za ka kawo a kan jihar Bauchi, an ce mu ne kan gaba rashin yara zuwa makaranta, an ce mu ne kan gaba a yunwa, an ce mu ne kan gaba a fatara. Bauchi fa, jihar Bauchi fa, na Prime Minister Tafawa Balewa. So kana buƙatan shugaba wanda ya san mutane daga ƙasa. Kaga shehun nan da shi aka yi hidiman Malam Isa Yuguda. Lungu da saƙuna na jihar Bauchi ba yanda ba a shiga da shi ba. Kuma jagoranmu wanda har yanzu ba a yi kamansa ba shine Janar Muhammadu Buhari. Tun ko Katsina State mahaifansa, ba yanda ya zaga local government bakwai da ɗan takara sai jihar Bauchi, ya bi Malam Isa Yuguda, ya ɗaga hannun Malam Isa Yuguda. Duk wannan yawon da aka yi da Shehu Buba aka yi. So Shehu ya san fari, ya san baƙi, ya san ja, ya san shuɗi na siyasa. Shehu ya san yadda zai zauna da sarakunan gargajiya, da malaman addini, da ma'aikatan gwamnati, da 'yan boko, da 'yan kasuwa, da kuma 'yan siyasa. Shine shugabanci, Alhaji, ba ƙaton jiki ba ne, ka gane ko? Ba kuma ƙaton suna ba ne shine mulki. A'a, ka san waɗanda za ka mulka, ka san damuwan waɗanda za ka mulka, yaya za ka yi ka kawo ƙarshen damuwarsu. Maganan da ake yi kenan, duk maganan da suke akan Shehu Buba Umar, sabila da yana da alaƙa da jikinsa ne. To shi kuma Bafulatani Allah bai yi shi da ƙaton jiki ba. Da yawansu waɗanda kake gani suke da girma, daga wanda yake fama da basir ne sai wanda kuma ruma ya kama shi. Ba wai girma ba ne na jiki, na Allah da manzansa, lillahi wa rasulihi. So don haka Bauchi bata taɓa samun zarafi ko kuma jam'iyyar mu ta APC wanda idan ka bashi takara kaman kawai kana jiran rantsuwa ne, shine sai Shehu Buba Umar. Sabila da mutum ne mai karamci, mutum ne mai taimako, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda yake da tarbiyya na addini, kuma ya fito daga tsatso da yare waɗanda suka san dattako kuma suke da fulako. Ka san mu yanzu ba za ka mana barazana da cewa shugabanci mutum ɗaya ke ba. An koya mana shi leadership is a teamwork. In baka da mutane waɗanda za su nuna maka yadda za a yi aiki, ko kai ne Mr. Ƙyanƙyan, ba za ka iya aiki ba. Kana buƙatar shugabannin ƙananan hukumomi, ka samu magana da su domin su kawo maka buƙatun ƙananan hukumominsu, ka sarƙafa shi a cikin tsare-tsarenka na ci gaban jiha. Kana da buƙatan ka samu ƙwararrun ma'aikatan gwamnati a gidan gwamnati da kuma sauran ma'aikatu waɗanda za su dinga aiwatar da manufofi da tsarinka. Ka gane ko? Shehu kuma ya yi aiki a matakai daban, ya yi mai ba da shawara, ya yi shugaban hukumar ilimin Fulani, ya yi SS, SA, ya yi SSA, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, yanzu yana sanata. Su sai ka faɗa min duk shugabannin Amurka waɗanda suka yi fice, suka yi ƙoƙari a tarihin Amurka. Nan kurkusa za ka yi maganan Sanata Joe Biden, ka yi maganan shi Barack Obama, kaga dukkansu sanatoci ne of the federal na ƙasar Amurka. To wanda ya tafi Senate, ƙarshen ƙwarewa kenan. Kuma ina faɗa maka sauran shugabanni da suka yi nasara. Yanzu misali gwamna mai ci, ɗaya daga cikin nasarar da ya shine aiki da mutane waɗanda suka san abin da yake so, suka taimake shi ya yi fice a maganan yin kwalta. Ko ba ka san sa, dole ka sara masa yayi kwalta. A nawa yayi wannan kuma ni ba damuwa na bane. Ni dai na ga kwalta, na ga flyover, kuma na san ina son kwalta, kuma na san mutanenmu suna son flyover. Eh, ina ta kai ma, kuma ina so Allah ya mun tsawon lafiya da mutane su yi, kuma aikin yana da inganci. To ba wai shi Bala ya shi kaɗansa bane, a'a. In ka ga shugaba ya yi nasara, to yana da muƙarrabai ne a jikinsa. So wanda suke cewa A Shehu bai da ƙwarewa, sai ka tambaye su a ina ake samun ƙwarewa. Daga karatu ne. Sauran waɗanda suka yi gwamna har yau dai a Bauchi ba mu yi gwamna wanda yake da PhD na digiri 3 ba, ba mu yi gwamna wanda yake da professor ba, ba mu yi gwamna wanda ya wuce a matakin zaɓe ya zama sanata ba, ka gane ko? Kuma ba mu yi gwamna wanda ya je Majalisar Ɗinkin Duniya ya dawo, ka gane ko, ya zama wani abu ba. Duk waɗanda suke neman iyaka burinsu su zama sanata ne. Allah ma bai sa da yawan sun zama sanata ba. Kuma yana da fahimta, yana da kaifin basira, ba mutum ba ne wanda bai da fikira. Sai ka yi hulɗa da wannan bawan Allah za ka fahimci yana da kaifin tunani. So wannan magana sun rasa yadda za su yi ne suke maganan ƙwarewa.
Birni da karkara ba zai daina tallafi ba.
Mahau jirgin fitan da ke ceton al'umma.
Ya ce a sanar.